Gaskiyar magana akan wani saƙo da ake turawa daga Saipak. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da sake kasancewa da ku wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuke gani, wannan wani saƙo ne da ake tura mutane da niyyar cewa sun ci ko kuma sun yi nasarar samun loan daga Saipak ko kuma daga NIRSAL. To, saƙon da ya kala-kala ne, wannan karan ne na ci karo da wannan na Saipak ɗin. Wannan da kuke gani, wannan shine ainihin hoton saƙon da aka tura wani bawan Allah wanda ya yi forwarding ɗinsa. So kamar yadda kuke gani, waɗanda suka san tallafi na Saipak, wato na manoma da ake yin sa, akan cike wannan tallafi, wanda a yanzu haka ana ci gaba da tura wa mutane wasu saƙuna wanda suka danganci abin. To, kamar yadda kuka sani dai, idan aka ce ire-iren waɗannan abubuwa sun bayyana, to ana samun ɓata gari suna shiga cikin lamarin, suna kutse ta inda suke ɓata lamarin, sai su shiga haka su yi damfara. To, kamar yadda kuke gani, wannan saƙon shine wannan a rubuce na yi forwarding ɗinsa, wato wannan saƙon da kuke gani. Za a turo maka wannan saƙon ne, za a ce ka yi visiting na nan domin ka yi accept na offer letter ka. Sannan ana iya turowa kuma a ce daga NIRSAL da sauransu dai. Dukkanin wani abu da ka san ka cike na tallafi ko na kuɗi ko na noma ko na mene dai, ana iya turo ma saƙon a ce kai ka je ka yi accept na offer letter. Kasancewar su ma sauran saƙon na gaskiyar idan an turo su ma ana cewa ka je ka yi accept na offer letter ka ne. Shi yasa suke bin wannan hanyar, su ma suke tura irin waɗannan ce ka je ka yi accept na offer letter. To, misali wannan saƙon ne da kuke gani ba gaskiya ba ne. Musamman duk saƙon da kuka ga an turo aka ce akwai wannan link ɗin a jiki, Paystack ɗin nan. Wannan Paystack wani payment gateway ne. Ma'ana hanya ce da zaka je ka biya kuɗi online, hanyar da ake biyan kuɗi online ta ATM. To, suna amfani da wannan Paystack ɗin ne. Sannan akwai wani Flutterwave, ana ce mar Flutterwave. Sannan akwai Paystack. Biyun nan su ne sanannun manyan hanyoyi da ake biyan kuɗi ta nan. Saboda haka idan ka tura ma saƙo ka ga ya ci karo da wannan, ko kuma ya buɗe ya kai ka shafin da aka rubuta Paystack ko Flutterwave, to dukkaninsu ba na gwamnati ba ne, na kai 'yan damfara ne suka shirya hakan. Saboda haka yanzu misali da a ce a danna link ɗin kamar yadda kuke gani, to idan ka ɗan jira shi na ɗan wani lokaci link ɗin ya buɗe, to za ka ga kamar yadda kuke gani shafin haka zai buɗe kamar nan. To, kun ga a nan akwai a cikin saƙon wani suna rubuta mara za su ba shi adadin kuɗi, sai su faɗi kuɗin da ya ci, misali kamar 500,000 ko 700,000 ko 800,000 da sauransu. Sannan kuma sai a ce wai sai ka biya 2,500. To, wajen biyan kuma shine za ka sa wannan abun naka, ka sa bayananka, bayan ka gama sai ka danna nan. To, da ka gama cike nan bayanan ka danna nan wurin, to a nan za a nuna maka ka sanya lambobin ATM ɗinka. To, ko riga da kun sani ba na dogon bayani ba. Sanya ATM a ko ina ne inda aka ce ka sanya ATM ɗinka, kuɗinka za a zara. Wanda da ka sanya ATM ɗin nan naka, to ka ba da damar a zari kuɗi. Za a turo maka wani lambobi a layinka guda huɗu ko biyar ko shida, sai a turo da ka faɗa shikenan za a iya zarar kuɗi a layinka. Sannan idan baka yi blocking ba ko ya ba su ba da wajen damar blocking ba, to za a iya ta zarar kuɗi ko nawa ne za a iya zara, su da kansu za su iya zara automatic. Da haka sai a kula sosai. Muddin ka ci karo da wannan saƙon, ba daga Saipak ba ne, ba daga NIRSAL ba ne, ba daga ko ina ba ne, saboda su dan za su baka kuɗi ba sa buƙatar su wani karɓi kuɗi a wajenka. Wanda zai baka bashi ko tallafi na dubu kamar 500 zuwa sama, me zai da wata 2,500? Kun ga abin ai akwai alama tambaya. Da haka duk wani saƙo idan ka an turo ma kuma ka buƙaci ka sanya wani kuɗi ko ka ba da wani kuɗi domin karɓa, to ba daga su ba ne, sai a kiyaye. Saboda 'yan damfara suna shiga cikin wannan lamarin, suna ɓata abubuwan gabaki ɗaya, suna damfarar mutane. Allah ne ya sa iya adadin mutanen da aka damfara ta wannan hanya. Da haka sai a kiyaye kuma a yi ƙoƙarin tura wasu domin su amfana. Sannan kuma akwai waɗanda za su turo maka saƙo ko kuma su kira ka kan cewa ka samu nasarar samun NIRSAL ko wani loan dai haka, wanda shi ma daga nan za su buƙaci wai account number ka. Sai su tambaye ka wani banki kake amfani da shi, sai su faɗo ma wani. Idan ka faɗi bankin, in baya cikin bankin da suke iya samun kuɗin cikinsa, sai su ce dole sai dai banki na NIRSAL Microfinance da wani bankunan dai haka, wanda su ne suke da daman su ciri kuɗinka, su masu damfaran. To sai ka ji idan ba wannan ba ne, ya ce to ba zai yi ba. To kun ga idan da gaske ne, bayan da za a tambayi wani account number a ce ka ba da wani account, saboda kowanne ne za su iya turo ma. Sannan kuma kar kuwa kamar wai ba a iya ɗaukan kuɗi ta account number, ana iya ɗauka. Yanda ake ɗaukan shine, misali an karɓi account number ka, bayan an karɓa za a iya zuwa a yi cardless ko a yi wani abun wanda a turo ma PIN. Idan an tura PIN sai ka faɗa ko code, in ka faɗi code ɗin, to daga nan ka ba su dama za su iya zarar kuɗi ta account number ka. Da haka sai a kiyaye. Kawai kar mutum yana yawan ba da account number sa ko wani lambobin ATM sa. Lambobin ATM ma sun fi hatsari sosai, saboda shi direct ana iya ɗaukan kuɗi ko nawa ne. Sannan akwai shafuka da dama wanda ake iya ɗaukan kuɗi da ATM ba tare da an turo ma da OTP password ba. Da haka sai a kula sosai. Allah Ubangiji ya kiyaye mu.